Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 56. Amma bata fahimci abin da yake cewa ba. Ganin hawaye ya fara gangarowa daga cikin idanun shi da ke rufe, Waziri ya ce Momi ta kai kunnenta ita ko za ta fahimci me yake faɗa. Ba musu kuwa ta ƙara kunnenta a bakin nashi. Still ita ma bata ji me yake cewa ba, ga kuma idanun shi a rufe suna fidda hawaye. Sai kuma leg ɗin shi da suka fara motsi su ma yanzu. Hannun shi ta kama tare da zauna nan gefen shi, ta shiga murza hannun nashi. Ta ce, "Bobi." Da sauri ya buɗe idanun shi tamkar abin da yake jira kenan. Sake matsa ta yi kusa da shi, fuskar shi tana duban shi, ya ce, "Me ya same?" Ta ce, "Me ya same ka? Me kake so ka ce?" Lumshe idanun shi yayi ƙoƙarin dakatar da hawayen da ke cikowa idanun shi. Sannan ya damƙe hannunta da ke cikin nashi, muryar shi na fita da ƙyar ya ce, "Ba ta so na, Momi." Dakatawa yayi da hawaye na sake an tayowa fuskar shi kafin ya ci gaba da cewa, "Mutuwa zan yi, Momi, wallahi duk ranar da ta auri wani mutuwa zan yi." Kasa ƙarasawa yayi saboda kukan Momi da ya cika ɗakin. Miƙewa yayi da sauri yana ƙoƙarin goge mata hawayen, ya ce, "Momi, I'm sorry, please ki bar kuka don Allah." All still ya kasa ƙarasawa saboda ganin sauran jama'a da ke ɗakin. Ware ido yayi yana kallon su sosai, idon shi na tsayawa kan Waziri, yayi ƙasa da kanshi da sauri yana sauke numfashi da sauri da sauri. Ƙarasowa Waziri yayi, Momi ta bashi wuri ya zauna nan kusa da shi, shi ma ya kama hannun shi sannan ya dube shi fuska ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Wace ce ita, Attahir? Wace yarinya ce kake neman kashe kanka saboda ita?" Rintsa ido Bobi yayi yana salati, shikenan asirin shi ya gama tonuwa. Bai so Waziri ya ji maganar nan ba haka, so yayi ya same shi yayi mishi bayani in person bayan sun daidaita da ita, amma she run everything. Tun jiya da ya fahimci da gaske ba ta son shi, bai sake samun kwanciyar hankali ba. Gani yake shikenan ya rasa ta, wanda damuwar hakan ya sanya mashi zazzaɓi da ciwon kai wanda baya ko tantama blood pressure din shi ne ya hau. Gani ya yi tsit bai da niyyar magana, Waziri ya janyo shi jikin shi ya rungume, ya shiga shafa bayan shi a hankali ya ce, "Ka faɗa min yar gidan waye kuma a wani gari take? Na yi maka alƙawarin duk inda take a faɗin duniya ni da kaina zan je in nema maka aurenta." Limshe ido yayi ya buɗe yana jin yadda zuciyar shi ke tsananta bugu, still ya kasa cewa komai. Sai da Waziri ya sake cewa, "Attahiru," sannan ya haɗiye wani yawu da ya cika mishi baki from nowhere ya ce, "A nan Gombe take." Ɗago shi Waziri ya daga jikin shi yana mishi duba irin na mamaki ya ce, "Gombe? Wannan Gomben da muke ciki?" Gyaɗa kai Bobi yayi, idanun shi na kallon ƙasa, ya ce, "I." Waziri ya sauke wani ajiyar zuciya kafin ya ce, "Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama kam. Faɗa min yar gidan waye a Gombe take neman zautar min da abokina haka?" Ya ƙarasa magana cikin sigar wasa saboda yayi cheering ɗin shi up. Su Momi dai suna daga gefe sun zama yan kallo tsakanin su. Waziri ya sake kama hannun shi ya ce, "Ka faɗa min waye mahaifinta a Gombe." Sai da ya rintsa ido sannan ya iya buɗe baki, "Kul Kul Ahmed Lamido." Wani irin ɗakin yayi kamar babu masu rai a ciki. Waziri yayi ɗif shi ma yana kallon shi, kallon da ya kusan sa zuciyar Bobi ya buga saboda wasu abubuwa da zuciyar shi ke saka mishi game da kallon. Limshe idon shi yayi kamar daga sama ya ji Waziri ya ce, "Ahmed Lamido fa kace." A hankali Bobi ya kaɗa mishi kai cike da wani mamakin. Waziri ya kuma cewa, "Lamido dai wannan Adnan Lamido nawa?" Nan ma kai ya sake ɗaiɗa mishi. Lokaci ɗaya wani annuri da farin ciki suka mamaye fuskan Waziri. Hannu ya buɗa Bobi, shi kuma ya shige jikin shi ya rungume shi yana sakin murmushi ya ce, "Yanzu akan jinin Lamido kake wahalar da kanka haka? Ka san alakar da ke tsakanina da Lamido kuwa? Shi kanshi Ahmed ɗin mutumin mahaifinka ne sosai kafin Allah ya karɓi rayuwar shi." Ɗagowa Bobi yayi yana duban shi da murmushi ya daɗa mishi kai alamar ya sani. Waziri da ya kasa daina murmusawa ya ce, "Baka sani ba, Attahiru, da ka sani da baka tsaya kana wahalar da kanka jinin kan jinin Lamiɗa ba, domin kai ma ahalin Lamiɗa tamkar ahali ne a wurinka." Wani irin hamshakin daɗi Bobi ya ji yana saukan mishi from nowhere. Ya kama duk hannayen Waziri ya riƙe su gam cikin nashi voice ɗin na rawa ya ce, "Yanzu zan iya samun aurenta?" Tun kafin ya rufe baki Waziri ya ce, "Da izinin Allah zaka samu. Daɗin Lamiɗo ba zai taɓa hana jinin Waziri jinin shi ba." Wani irin runguma Bobi ya yi mishi yana faɗin, "Nagode sosai babba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma." Waziri na shafa bayan shi yana ci gaba da smiling ya ce, "Amin, amin Attahir, Allah ya ji kan mahaifinka." Tun suka amsa da amin kamin daga.
Daga nan yana sake duban Waziri, murmushin fuskar shi na raguwa, ya ce, "Amma fa ba ta so na, Baffa, da bakinta ta faɗa min haka." Bai ƙara sabo Waziri ya rufe mishi baki yana faɗin, "Karka damu, wannan a wurin Allah yake. Ni dai zan yi magana da Lamido da zaran mun koma gida." Kiɗa kai ya shiga yi, new tears na cikowa idanun shi na farin ciki. Ya ce, "Allah ya baka aljanna." Waziri ya amsa da amin. Sannan ya ce Khalid ya je ya kira doctor. Ba musu ya juya ya fita. Su Momi kuma har yanzu suna tsaye, kowa na goge hawaye tana kuma sakin murmushi at the same time, musamman Momi da take ganin Allah ne ya amsa addu'anta. Dakto na zuwa ya ɗan yi gwaje-gwajen shi kafin ya ce, "Da akwai stress a tare da kai, so ina ganin za mu ajiye ka a nan for 1 or 2 days saboda ka samu enough rest." Yana rufe baki Bobi ya ce, "Don't worry, I will take care of myself, amma a yi discharging ɗina don Allah." Kallon shi likita ke kafin ya yi magana, Anti Mumiya ta ce, "He is medical doctor." Tana rufe baki Waziri ya ce, "In dai yana ganin bai isa a yi discharging ɗin shi ba, kada ya sallame shi har sai ya samu lafiya." Doctor ya ce ba damuwa, zai yi discharging ɗin nashi, sai ya dinga zuwa gida yana duba shi, ya yi prescription drugs da zai yi amfani da su ya bashi, sannan ya yi discharging nashi. Ya ce za su iya tafiya. A hankali yake takawa saboda jikin shi da bai jin ƙarfi kwata-kwata. Motan Waziri ya shiga, su masu Momi suka shiga wanda aka kawo su, sannan suka bar asibitin. Suna zuwa gida Anti Munubiya ta haɗa mishi ruwa ya shiga, ya yi taking shower ya fito ya sa kaya, sannan aka kawo mishi abinci. Kasa cin komai ya saboda shi fa har yanzu hankalin shi ba kwantawa yayi ba saboda rashin sanin takamaimai halin da ake ciki. Shin zai samu auren nata ne ko ba zai samu ba? Shin za ta haƙura ta aure shi duk da ba ta son shi ko ba za ta haƙura ba? A soyayyen da yake mata, shi ganin yake ko ba ta son shi, matuƙar za ta yadda ta aure shi, he is okay. Kawai ya yi feeling kan shi cikin gida ɗaya da ita ma ba ƙaramin abu ba ne a wurin shi. So muddin za ta zauna da shi ko ba ta son shi, he won't complain. Haka ya kasa taɓa komai cikin tarin abincin da aka jera a gaban shi, sai da Waziri ya shigo da waya a hannun shi ya ce ya yi sauri ya gama cin abincin sai ya kira Lamido ya fara sanar da shi abin da ke da akwai kafin ya je har gida ya same shi. Nan da nan kuwa ya shiga tunkuɗa abincin. Anti Munubiya na kallon shi tana mishi dariya. Yana gamawa Waziri ya kira Lamido a waya, he is promise, sai dai har wayan ya gama ringing ba ɗaga ba. Ya sake kira, nan ma no answer. Don haka ya ajiye wayar yana cewa an jima zai sake kira. Kilin yana wani uzuri ne, don dai ya san matuƙar babu babban uzuri ba yadda za a iya kira wayar Lamido har sau biyu ba tare da ya ɗauka ba. A daidai lokacin da Waziri ya kira wayar Lamido, shi kuma yana tattare da Daddy, bai jima da dawowa ba, yana sanar mishi maganar da Aisha suka yi da Amin ta ɗazu na cewa wani wanda yake son aurenta yana so ya zo ya gana da su. Tunda Daddy ya fara magana, Lamido ya yi shiru yana sauraron shi har sai da ya kai aya, sannan ya numfasa ya ce, "Ka gama?" A hankali Daddy da ke zaune nan ƙasa ya ce, "Na gama, Babba." Lamido ya ce, "To koma waye, ka ce mata ta sanar da shi, ba sai ya zo ba." Da mamaki sosai Daddy ke duban mahaifin nashi, sai dai bai ce komai ba. Lamido da ya ɗaura fuskar shi ya ce, "Saboda na yi mata miji." Sake dukar da kai Daddy ya yi ya ce, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Lamido ya ce, "Amin. Gobe idan Allah ya kai mu ina so ka kawo min ita Aishan da Maimuna, ina son magana da su." Cike da ladabi ya sake faɗin, "Insha Allah za a kawo su. Allah ya ƙara girma." Lamido ya sake cewa, "Amin, kana iya tafiya." Ba musu Daddy ya yi sallama da shi sannan ya tashi ya fita. Har ya isa gida bai daina tunanin maganar da Lamido ya faɗa ba. Kowa ya mijin da ya yi mata oho. Abu ɗaya dai ya sani shine Lamido ba zai taɓa yi mata zaɓen tumun dare ba. Don haka tun ma kafin ya san waye ya yi na'am da shi, domin sanin halin Lamido da kalamu wahid. Zai wahala ya faɗi magana kuma ya ɗaga bayan ya dawo ya canza ta. Fatan shi dai bai wuce Allah ya daidaita kansu da Aisha ba, don ya san muddin aka ce za a aura mata mutumin da bata so, za a ga tashin hankali. Aisha ɗaya da kan abubuwan da bai kai ya kawo ba ma take kuka, balle kuma wannan da ya shafi rayuwarta gaba ɗaya. Ai sai dai Allah ya ɗora shi a kanta kawai, idan ba haka ba kam za a ga rashin hankali. Ko da ya koma gida sai ya kasa sanar da Ami yadda suka yi da Lamido. Kawai yana tunanin ita ma bai zama lallai ta ji daɗin hukuncin na Lamido ba, amma ya zai yi? Ba shi da yadda zai yi kam, kamar yadda su ma ba su da yadda za su yi. Don haka ya zama musu dole su karɓi koma waye Lamido ya zaɓa mata da hannu biyu. Ami ta lura yana da tare da damuwa.
Kuma jikinta ya bata akan maganar da ya je Malamiɗa da shi ne. Bata tambaye shi ba asi ba, sai da dare yayi ta shigo ɗakin nashi cikin shirin bacci kamar yadda ta saba. Daddy na jin shigowar ta yayi saurin rufe ido saboda ta yi zaton yana yin bacci, amma abin da bai sani ba shine duk wani ɓoye-ɓoyen shi Ammi ta riga ta fahimci akwai damuwa a tare da shi. Damuwan kuma baya rasa nasaba da batun auren Aisha da suka yi da Lamido. Sai da ta bari ya gama gyara kwanciyar shi, shi bai ma yadda ba bacci yake yi, sannan a hankali ta ce, "Daddy." Daddy ya rintsa ido yana addu'a Allah ya sa bata gano me yake ɓoyewa ba, kuma bai amsa ba mata ba. Sake kiran sunan shi ta yi, still ba amsa, don haka ta kai hannu ta yaya duvet da ya rufe da shi. Cikin raunin murya ta ce, "Wace irin magana ce wannan da ba za ka iya faɗa min ba har kake baccin ƙarya, Daddy?" Sake rintsa ido yayi yana salati. Maimunatu ba dai fahimta ba yanzu duk wannan ɓoyewan da yake, sai da ta fahimci akwai wani abu a tattare da shi. Kasa cewa komai yayi sai miƙewa da yayi zaune yana kallon ta. Kallon nashi ita ma ta yi, cikin sanyin murya ta ce, "Ka sanar da ni abin da ke faruwa don Allah, mai Baffa ya ce?" Kallon nashi ita ma take, cikin sanyin murya ta ce, "Ka sanar da shi da ni abin da ke faruwa don Allah, mai Baffa ya ce?" Kallon ta kawai Daddy yake yana mamakin ƙwaƙwalwa irin nata. No wonder gaba ɗaya yaran su suke da brain, especially Aisha da ta ɗauko komai da komai irin nata. Ita ma bala'in kwanya gare ta. Kama hannunta yayi yana kallon cikin idon ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, Maimunatu, ba wani babban abu ba ne." Tun kafin ya rufe baki ta ce, "Da wannan abun da kake yana sawa in yi tunanin babban abu ne, Daddy. Kawai ka sanar da ni ya kuka yi da Baffa." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Na je mishi da maganar Aisha kamar yadda kika faɗa. Sai dai tun ban ƙarasa ba ya ce a ce mata ta faɗa mishi ba sai ya zo ba dan ya yi mata miji." Ya ƙarasa maganar cikin sanyin murya. Dan murmushi Ammi ta saki tana ƙoƙarin ɓoye ɗan ruɗanin da ta shiga. Ta ce, "Yanzu akan wannan magana kake ɓoye-ɓoye, baka so ka sanar da ni, Daddy?" Sake kama hannunta yayi yana dubanta da kyau ya ce, "Na san Lamido ba zai taɓa zaɓa mata mijin da bai dace ba ita ma, sai dai ina tsoron yadda ita Aisha za ta ɗauki maganar, kin san halinta." Murmushi Ammi ta ƙara saki a ƙoƙarinta na ganin ta kwantarwa da mijinta hankali, ta ce, "Wannan bai kai dalilin da zai saka ka damuwa ba, Daddy. Aisha fa ƴarka ce, da kai da ita kuma duk kuna ƙarƙashin Lamiɗo ne, su ya zame mata dole ta yi mashi biyayya kamar yadda kai ma ya zama maka dole." Kallon ta Daddy ke yi yana jin wani irin sanyi a cikin ranshi. Ya ji almost 70% na damuwar da yake ciki ya gushe saboda maganganun nan nata. Shi yasa dai aka ce mace ta gari ita ce jin daɗin rayuwa, domin komin arzikin da mulkin da mutum, matuƙar ba shi da mace ta gari, ba shi da jin daɗin rayuwa. Duk wannan abun da take, ya san ita ma ba za a rasa ko yaya ne ɗan damuwan a tare da ita ba, amma ko kusa bata nuna mishi ba. Ya san kuma ko da za a aura mata wanda bata so, ba za ta taɓa buɗe baki ta ce mishi bata so ba, ko kuma ta nuna wani alama da zai tabbatar da hakan. Mace ce ita mai tsananin kara, musamman akan Aisha da ta kasance yar fari. Wannan ɗabi'un nata yasa a kullum son take zama sabo fil a cikin zuciyar shi. Ba shi da burin da ya wuce ya ga ya faranta mata kamar yadda ita ma ba ta gajiya da faranta mishi. Ubangiji ka azurta duk wani namiji da mace ta gari. The following morning, tare suka yi breakfast gaba ɗaya a dining da ke nan falo, which is so unlike them. Zai wahala Daddy da Ammi su yi breakfast tare da su, mostly su biyu suke yin abunsu a can falon Daddy. Aisha dai sai baza ido da kunne take tana jira ta ji yanda Ammi suke yi da Daddy, amma bata ji komai ba. So take ta ji shin Ammi ta yi masa maganar ne, kuma ya suka yi da Lamido. Baby gaba ɗaya ɗaga mata hankali, sai rigima yake yi mata wanda bata san sanda ya koya ba. Kawai duk ya biya sa ta cikin rudani, ita da take so ta gama FCNM sannan ta tafi abroad ta yi furthering karatunta kamar yadda suka yi da Daddy, shine yanzu yake bullo mata da maganar aure. Allah ya gani, ita dai ba shirya ma auren nan ta yi ba, kawai ta yarda ne don ba ta da yanda za ta yi da shi. Har suka gama breakfast ɗinsu ba wanda ya ce mata uffan, hakan kuma ya sa ta sha jinin jikinta. Najib ne ya miƙe ya sallama da su, sannan ya fita tare da Husna da Yusra da zai dropping nasu a Islamiyya da suka yi resuming yau. Shi kuma ya wuce wajen aikin shi. Ita ma Aisha miƙewa ta za ta bar dining ɗin, Daddy ya kira sunanta. Gabanta ya wani irin faɗuwa na ba gaira ba dalili kafin ta juyo a hankali tana kallon shi ta ce, "Na'am." Ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, "Ki je ki sako hijab ɗinki yanzun nan, ki zo za mu je wajen Lamido." Ware idanu ta gabanta na sake faɗuwa jin abin da ya faɗa. Tabbas ta san akwai wata a ƙasa, babu yanda za a yi a ce ta shirya a je wajen Lamido a irin wannan lokaci.
Inna lillahi kawai take furtawa a ranta, ta kasa ko motsi. Ammi da ta ga tayi wani tsaye kamar ba ita ba ake magana ba, ta ce, "Wai ba da ke ake magana ba? Wani irin iskanci ne wannan?" Juya ta yi da sauri tana faɗin, "Sorry, Ammi," sannan ta shige ɗakin su. Daddy ya miƙe daga dining ɗin yana duban Ammi cikin sigar wasa ya ce, "Faɗan ki ya fara yawa fa, Maimunatu. Ina jin yadda kullum kike samun yara a gaba kina musu faɗa, kawaici nake yi maki." Miƙiya ta yi ita ma tana murmushi ta ce, "Yaran naka ne ai ba sa jin magana, musamman ita wannan da har yanzu ta kasa fahimtar cewa ita babba ce." Murmushi kawai ya sake yi ya wuce zuwa falon shi tana mara mishi baya. Kaki ɗin shi ya ɗauka, ita ma Ammi ta zura hijab sannan suka fito tare. Daidai lokacin ita ma Aisha ta fito sanye da ƙaton hijab ɗinta har ƙasa. Ficewa suka yi daga gidan. Daddy ya miƙa ma Ammi makullin mota, ba musu ta karɓa ta buɗe musu. Ya shiga front seat, Aisha kuma ta shiga baya, sai ita Ammi ta shiga driver seat. Dama haka yake, bai cika ɗaukan direba zuwa gidan Lamiɗo ba sai idan daga can zai wuce aiki, ba zai dawo gidan ba. Ita ma Ammi duk za ta je da kanta take direbin kanta tare da yaran. Motar shiru har suka isa gidan Lamido, ba wanda ya yi magana cikin su. A tare suka buɗe mota suka ja suka fito, sannan suka nufi entrance ɗin gidan. Daddy ne ya yi sallama, Lamido ya bashi izinin shiga, sannan suka shiga makeken falon nashi. As usual yana zaune kan kujera yana kallon su har suka ƙaraso, duk suka zauna a ƙasa. Sannan suka fara gaishe shi. Amsa yayi cikin dattako da kamala irin nashi kafin yayi shiru yana kallon su kamar ba zai yi magana ba. Sai can kuma ya ce, "Maimunatu, magana ce nake son yi da ke." Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a ko da yaushe.